Shirin nan na Agile, wato shirin nan mai tabbatar da yara suna zuwa makaranta, ya gudanar da gagarumin taro yau a garin Ƙauren Namoda da al'ummomin ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi da Shinkafi, wanda suka hada da malamai da shugabannin al'umma da shugabannin siyasa da kuma iyayen yara. Manufar dai shi wannan taron na town hall meeting shine tabbatar da yara waɗanda suka isa ƙare makarantar ƙaramar makaranta ta firamare sun je zuwa ga sakandare, da kuma waɗanda suka ƙare sakandare ƙarama sun jona zuwa babbar sakandare, wato SS1. Manufar wannan shiri ita ce tabbatar da yara karatunsu bai yanke ba, musamman waɗannan rukunin. An gudanar da jawabai daga masana waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu na dangane da me yasa ma yaran ba sa iya zuwa makaranta. Abun ya danganta da irin yanda su suka bayyana, watakila ko dai talauci ko kuma nisan makaranta. An tattauna abubuwa da dama a cikin wannan ɗakin taro. Kuma zan bakku da jami'an shirin na Agile wanda suka yi tattaki tun daga Gusau, fadar gwamnatin jihar Zamfara, har zuwa wannan garin na Ƙauren Namoda domin haɗuwa da waɗannan wakilai daga ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi da Shinkafi. Da fatar a yi kallo lafiya.
Ta muhalli, environment. Babban abin da ke damun mu, yana ɗaya daga cikin major abin da ka damun mu a jihar Zamfara, shine kwararowar hamada, desertification da Turanci ko kwararowar hamada. Ya ko wannan issue na insecurity yana da alaka da kwararowar hamada. Wurin da ya kamata a ce akwai haki inda Hilani za su kai dabbobi su yi kiwo su ci abinci hankali kwance, yanzu ya koma hamada. Shekara 20 da ta wuce inda kake ganin itace, kake ganin shrubs haka, yanzu babu su. So hamadan na macewa, damina tana ƙara ragewa. Da muna damina kusan wata 6, wata 5, yanzu iyaka wata 3, 4, highest ya kai 4. So kaɗan kaɗan ragewa take yi. Me ke kawo haka nan? Wasu abubuwa ne da mu muna da sa hannu gare su, wasu abubuwan Allah ya kawo su, ba yadda za ka yi da su, baka da wani iko sai na Allah ko. Amma wasu abubuwan akwai kai abin da kake yi.
Bayanin da shi ciyaman ya yi, a babban makasudin haɗuwanmu nan shine mu wayan mu da juna kai. Akwai abubuwan da Agile bata sani ba, amma community sun sani. So bayanan ku shi zai sa mu ɗauki wannan bayanin din mu tura cikin report inda za mu bada. Sai kuma ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi kuma a zai amfani sauran al'umma insha Allah. Amma dai abin da ya amfani shine abin da za mu ji daga gare ku domin mu yi transition, saboda ku a community champion ko ke zama cikin community ɗin nan, ku kun ka san abin da community ɗin nan ka abin nan. So abu na gaba da za mu tattauna a kai shine transition period ɗin da mun ka tsinci kanmu yanzu. Mi a transition period? Muna third term ne a makarantunmu ko? To daga wanga third term ɗin sai magana canja aji. Su 'yan primary 6 za su je JSS 1, su 'yan JSS 3 za su je SS1. To wannan gap ɗin zaka ga yawancin yara sun bar karatu. Amma idan an fara primary, zaka ga yaro har ya kai a primary 6 ko lahiya lau, ba wata matsala. Amma dan wannan jinkirin ko kuma dan lokacin, zaka ga wani abu ya taso, sai ka ga yaro ya watsar da karatun. Haka ne kuma ga JSS 3 da zuwa SS1, zaka ji suna cewa kandi kandi. Su wayansu su tunanin su da sun gama kandi sun gama boko kenan. To wanga lokaci shi an lokaci mafi a daidai da ya kamata a yi wannan yekuwa domin a tunatar da maga'isa. Shi yasa a cikin wanga taron akwai uwayen yara maza, akwai uwayen yara mata ko akwai shugabannin mata, akwai shugabanni na yara matasa, akwai masu anguwanni, akwai sarakuna, akwai limammai, akwai kowa da kowa. To wanga meeting ne na stakeholders. Ya stakeholders? Masu ruwa da tsaki akan yara, masu ruwa da tsaki akan sha'anin yara, musamman yaran mu mata, don su ne an ka ce an bar su baya game da karatunsu a karatun zamani. To.
To, ba karatun zamani ɗaya ba, hatta da akwai makarantun allo, su ma sun shiga cikin wanga abun na Agile program. Ba wannan kaɗai ba, akwai abun da ake ce ma second chance. Me a second chance? Kila dama ta biyu ko kila wata ta bar karatun, sai kuma ta ga ya kamata a ce ta ci gaba. Akwai wata wadda za ta iya aure, kila tana JSS 3, kuma kila mijinta ya bata dama, ya ce in tana da dama tana iya ci gaba da karatu. To, wanga dama ce mai kyau. To, shi su ma an cire masu gurbi mai babba na cin gajiyar wannan shiri. Ina fata mun fahimta da abin nan. To, yanzu abu na farko, muna son mu ji ƙorafe-ƙorafe game da dalilan da ya sa yara ba a bari su wuce makaranta idan sun ka ƙare primary school zuwa secondary. Mu muna da wa'yansu, amma muna son mu ji daga gare ku, so mu tattara wanga bayanan mu aje shi, kuma zai yi amfani sosai da sosai. To, idan akwai wanda zai yi bayani, kila a taƙaice, sai mu yi shi a tsakani, a tsanaki. Misali, in kana son ka yi magana, ka ɗaga hannunka, sai a baka lokaci, kila a ce minti 2, minti 3, sai mu ji korafin da za ka yi kafin kuma ka ba wani ya ci gaba da abin da zai ci. A ɗaga hannu misali, sai mu
Dan je kan Mashema, uban ƙasar Mashema. Ni koken da zan yi, matsaloli ne waɗanda sun ka sha mana kai a makarantunmu tun daga na firamaren har na sakandaren da a ciki. Koke na farko, mallaman da an ka posting duk 'yan duniya ne, suna koke da matsalar insecurity, ba su zuwa, amma an wata ya suna ganin alert. Principal ɗaya ka zuwa, ko da ban sani ko da shi yana ɗan ƙauye ne. To, sai ku gane amsa. Don haka yana jawo hankalin gwamnati da neman buƙata na cewa a yi bincike. Mu cikin gundumomin mu akwai waɗanda addaka takardun, amma ba ma'aikatan ba ne. Amma waɗanda aka ɗauka 'yan duniya na bakin titi, to suna amfani da 'yan security, ba su zuwa. Da fata.
Tunda dai tana da himma na ganin cewa, suna na Liman Ibrahim Zurmi, liman masallacin Juma'a na ɗaya na Zurmi. A shawarar da nake so in ba gwamnati, tun da yau gwamnatin waga mai ƙoƙari ce, mai himma ce ganin cewa yara mata sun samu ilimi da ma mazan. To, gashi mun samu matsaloli wanda Allah ya kawo na insecurity. Makarantunmu na boarding duk an rufe su. Yanzu duk makarantun jihar Zamfara day akai. To, kuma ana son yaro ya sako ya tafi makaranta tun da sahi. To, ya kamata a ce gwamnati ta dawo da bada abinci, ko da breakfast ne na sahi ɗin nan. Yaro ya sako ya tafi makaranta, ya tare abinci makaranta. Allah shi in an ka tashi ya dawo gida wurin uwaye ne ya samu abin da ya ci. Amma wannan tsayawa a tanadi abin da za a yi kari din a ta shi ka sa rana ta yaro bai isa makaranta ba. Sannan kuma in ya isa makaranta ga kuma ya dawo da yawa, lokacin da yaro ya je yawa har misalin ƙarfe 1:30 da aka tashi, ko kuma 2 saura kwata da aka tashi, to wancan lokaci yaro bai gane komi. Amma in ya samu wannan taimakon na tsakiyar yini, to in Allah so zai ci gaba da karatu ne da masha a ta ya dawo gida. Assalamu alaikum.
Sai na uku ko?
Ni kuma zan kawo tsokaci game da rashin wucewa wasu ɗalibai bayan suna firamare zuwa secondary school. Wasu sun ƙara primary school, amma wajen ta secondary wata akan uniform. Da ce mai uniform ɗin nan, sai a ce za su kama 5,000 ko 7,000 ko 6,000. To, akan wannan abu, tun da babu halin da aka ɗauka mai wani abu, yan uwanta masu hali sai su wuce su batta gida. Wasu based on wannan rashin uniform na sa su kasa wucewa secondary. Da littafan da ake ba da, alhamdulillahi, Allah ya sa yanzu an tuna tsari, don mun gani mu bana makarantun mu, duk wanda aka ɗauka aji ɗaya an ba ta littafi ya kai kwara tara kyauta. To, wasu da su ɗiyansu don wani bai da kuɗin zai je exercise guda tara, shi bayan akwai mata uniform. To, don Allah wannan abubuwa a taimaka in yana yiwuwa, wanda duk ya SS1, wanda zai ce SS1, a ba shi uniform. To, in an ga hali a yi wannan zai taimaka. Assalamu alaikum.
Kamar yadda Jarma ya faɗa, yana daga cikin abin da kusa in kawo abin da ke hana yara wucewa makaranta, musamman daga wani mataki zuwa wani mataki. A sunana Abdulsamad Yakub Usman JIBWIS, Chairman Zurmi Local Government, sannan kuma Director Ummatul Mu'minin Schools Zurmi. Babu ko shakka wannan matsala ce. Na san akwai ɗanɗan ƙanina daga SS, daga JS1, daga JS3 zuwa SS1, har yanzu bai koma ba. Wallahi na yi na ce kai in wannan ne makarantar muna charge, we charge the least abin da ake charge na kuɗin makaranta don gudanar da makaranta. Amma dai yanzu ga baki ɗaya ni na ɗauke ma nauyin wannan, kuma na haɗa ma uban, amma billahi azum har yanzu bai kuma ba. Ce wai bai da uniform, ba a sai mai kaza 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 ba. Tuni na san uban na da halin sai mai uniform, kuma alhamdulillah yana da hali, amma tun da bai yi haka nan ba, kuma na ce mashi na ɗauke ma yaron duk abin da za a biya na makarantar, na ga bai haka da bani mantar shi kawai ni ƙyale shi wallahi, kuma ƙanina ne. Don haka yana daga cikin wannan matsala. Abu na biyu, babu ko shakka matsalar rashin ciyarwa da ake yi yana contributing ƙwarar gaske. Sannan yare da dama bayan sun ƙara makaranta ko kuma sun gama dogon zango zuwa ga wani zango na gaba, suna ganin an samu wata tazara, suna ta wurin yawo. Kuma yanzu abin da ke faruwa na gine-ginen abin nan da ake yi na kwaranda yana hana yara kuma makaranta, suna ganin kannen su ko kuma irin takwarorin su gaba suna isa yin waya ta 100,000, dubu nawa ma suna isa yi. Kuma yaro bai ba wani girma gare ba, amma yana iya samun 10,000, 30,000, 50,000, har 100,000 wurin gina kwaranda. Da haka wannan yana hana yara zuwa makaranta. Da haka gwamnati ɗauki mataki irin wanda za a shawo kan wannan matsala. Babu ko shakka rashin taimaka ma yara ga dawowa su makaranta ba ƙaramin cikas ba ne. Mun san abin da ke faruwa, muna ganin enrollment, duk da yake mu akwai ƙarancin irin wannan ɗin truancy daga yaran mu ɓangaren mu, amma dai gwamnati musamman an samu irin wannan matsala. Ina fatar za a ɗauki mataki don a gyara gaba. Kuma ya kamata a dubi private schools su ma a sako cikin wannan tsarin, don na san na taɓa yin wannan magana a wani wuri kan wannan private schools. Duk dai we are partners in progress ga dai harkar ilimi. Don haka ya kamata a dubi duk wannan gabaki ɗaya, ana taimaka ma juna, a taimaka ma juna, a gudu tare a tsira tare. Allah ya samu ga Allah ya sa a da taimaka kuma a samu wannan buƙatar shiga wurin gwamnati mai albarka wadda ke ƙoƙarin haɓakar da harkar ilimi, kuma ta sa dokar ta cikin harkar ilimi. Da haka duk wannan ya kamata a lura da shi, don zai kawo wani cikas ga harkar ilimi a magance shi. Wassalamu alaikum.
Jamilu Suleiman daga Shinkafi Local Government. Ni malami ne a makarantar Government Day Secondary School Shanawa. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta na rashin ci gaban karatun ilimin 'ya'yanmu, mafi yawa mata da maza, yara ƙanana. Na ɗaya, rashin ɗaukar aiki ga waɗanda suka kammala karatu, ma'ana yannan waɗannan yaran, yana haddasar da rashin ba su ƙwarin gwiwa na rashin ci gaban karatunsu. Akwai gabana wani ɗalibi an kawo shi makaranta, ana ƙorafin me ke hana shi zuwa makaranta. Ya ce shi ba zai iya tsaya ya ɓata lokaci ne ba, ko ya ƙare satifiket ɗin aje ta zai ba ta yi mai wani amfani. Akwai aboki ne da ya bar karatun ya tafi wurin neman kuɗi, yanzu maganar da yake ya gina gida wanda shi yanzu ko kuɗin sayan baro bai da. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta kenan. Inda gwamnati za ta dinga kula da ɗaukar matasa aiki, to ƙanana su ma za su yi kwaɗayin cewa bari su yi ƙoƙari su samu su ƙare ko da za su ƙare. Level of illiteracy na wasu, suna kallon cewa rashin samun aiki kamar shi kaɗai ne a neman ilimi. Ba shi kaɗai ba ne. Hita daga ƙangin jahilci ma wani abu ne wanda yake taimaka mana domin mu gudanar da rayuwarmu da kyau. Ba lalle ba ne sai mun samu aikin gwamnati, amma samun aikin kuma yana ba da ƙwarin gwiwa na ci gaba, saboda za ka samu gidaje da dama, za ka samu graduate da yawa a cikin gidaje, but they are jobless. As a result of that, wasunsu da Kasansu sun ga yannan mu guda biyu, they are graduate but they have not get a job. To mu ta mi za mu bata lokacin mu hajji mu je mu ci gaba da wannan aiki? Yana ɗaya daga cikin factors ɗin da yake kawo mana discouraging na ci gaban karatun yaran mata. Sannan kuma ina korafi akan makarantar mu, makarantar Government Day Secondary School Shanawa, buɗaɗɗa ce, ba mu da toilet. Muna kuma akwai jami'an tsaro da suke zagaye da mu, kuma muna tare da 'ya'ya mata, wanda duk yadda mun ka sa dokar mace ba za ta fita wani wuri ba, dole sai ta fita wani wuri wurin fitsari. To fitar da take yi, akwai korafe-korafe da ƙalubale da muke fuskanta akan wannan. Da Allah muna bada, muna request na cewa ko da fencing ne da sauran wasu abubuwa, muna roƙo ga gwamnati ta duba muna makarantar mu ta Government Day Secondary School Shanawa domin a magance wannan matsaloli ta 'ya'ya mata da muke fuskanta. Sai korafin da nake da shi.
Research and Development, Civil Alliance for Climate Protection Education. Duba da Agile tana ba da gudunmawa akan muhalli, kuma na ji Dr. Al'ami ya bayani akan shi. So zan yi laying complain akan matsalolin da muke fuskanta na issue din deforestation. Alhamdulillah, akwai iyaye sarakuna, akwai kuma malaman addini. So ya kamata Agile ta yi collaboration da Ministry of Environment domin faɗakarwa akan sare-saren daji da ake yi ba tare da yin afforestation ba, wanda yana taka muhimmiyar rawa a ɓangaren climate change.
Sunana Rabi Usman Jangeru. Sunana Rabi Usman Jangeru. Ma'aji akan makarantar Government Day Secondary School Jangeru. To ni ma ina ɗan takaitaccen lokaci. Abin da a ƙorafina shine abin da ke hana 'ya'ya zuwa attendance makaranta. Wasu, kamar yadda an ka sharɗanta uniform, wasu uwayensu ba su da ƙarfin uniform. Suna son su tahi, ba ƙarfin uniform. To abin idan gwamnati ta taimaka da wanga taimakon da za a yi, to insha Allahu za a samu ƙarfin gwiwa zuwa makaranta. Allah ya
Halilu Magaji Moriki, tsohon quality assurance, sannan kuma chairman na PTA na Government Day Secondary School Moriki. A taƙaice, bayanin da nake so in yi da kuma korafi akan wannan tafiya ta Agile da an ka zo da ita domin gudanar da faɗaɗa ilimi a wannan jiha tamu da mai daraja gwamna ya zo da shi, muna fata Allah ya sanya alheri. Akwai abubuwa waɗanda gwamna ya fara ƙaddamar zuwa, waɗanda suke mutane wasu sun sani, wasu ba su sani ba, kuma wasu ba su da labari a kai. An ƙaddamar da kwamiti na ciyarwa, wanda an fara ma ciyarwa a makarantar ne yanzu, kuma za a ci gaba insha Allahu da zaran wannan kwamiti ya ƙara nashi aiki. Na biyu, akwai recruitment da ake ta magana cewa recruitment da 'yan volunteers. A gaskiya akwai wasu matsaloli da an ka fuskanta wurin recruitment, kuma wasu 'yan volunteers ɗin ma akwai waɗanda ya kamata a ɗauka, an je wurin screening akwai waɗanda ba su da statement of result, wasu kuma certificate ɗinsu za a nema a ce babu. Mun samu waɗannan ƙalubale. Da fatar duk wanda adda 'yan volunteers a makaranta ta ya tabbatar da cewa ya ainihin tantance ainihin takardun standard, domin wasu ko da an haka ba su da ainihin statement of result ko kuma ainihin certificate. Don in ga certificate ba sai an magana statement of result ba. Akan wannan za tsaya a haka. A korafi da muke da shi daga ainihin ita Ministry of Education, dukkan sectors da akwai na education a Zamfara State, domin ita ce jihar, muna kira ga ainihin Honorable Commissioner of Education da ya sani cewa ana yin alert ga mallamai waɗansu, wani bai ma san makarantar da yake ba, illa iyaka an ɗauke shi ne an yi posting ne JSS Kware, yana JSS Kware amma bai taɓa sanin hanyar inda Kware take ba. Sannan wani yana GDSS Moriki amma bai san inda ma makaranta take ba, amma saboda galihu an ɗauke su tun wani lokaci amma ba su san inda suke karantar zuwa ba. Sannan Inspectors ɗin da akwai, da zonal education officers ɗin da akwai, da dukkan wani wanda adda ruwa da tsaki akan education, babu wanda ya damu da ya zo makaranta domin ya tabbatar da cewa shin me ke gudana a ɗayan mutane. Sai in an zo ne sa a tsogumi a ce ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Ainihi da zonal officers da inspectors ɗin da akwai Ministry of Education, da waɗanda akwai Primary Education Board, da waɗanda akwai Arabic Board, da waɗanda a sciences, babu wanda ka aikin da ake cewa ya yi na a matsayin shi na inspector of education. Saboda haka gwamnati ta sani cewa mu uwayen yara muna da abubuwan da mun ka sani na kan fannin education. Ba a tallafa ma mallami ba, ba a san abun da mallami yake korafi ba. Akwai littafai, akwai mine ne waɗanda gwamnati ya kamata ta yi providing a makarantar na tun daga primary har secondary school. Ba mu san a ce mai an tara kuɗi an sai register ba, ba mu san a sai diary ba, ba mu san a sai a ce wai school record ba. Sai mallami ya koma biɗa kuɗi ga uwayen yara domin neman ainihin records na makaranta. School records wa guda kusan 24, amma za ka isko makaranta da kyar da su goshi principal zai yi providing attendance register, class attendance register, ainihin admission register wadda take ɗaukar record na yaro tun daga primary ko kuma tun daga JSS 1 har ya kare SS3, ba a san inda ya kare ba. Za a zo ga makarantar nan ba a san abin da yake yi ba. Saboda haka muna kira ga wannan hukumar da ta zo yanzu ta tabbatar da ainihin statistic na ainihin ɗalibi daga inda an kasa shi da inda ya kare da abin da ya dalilin da ya bar makaranta, domin akwai inda a ƙarshen rijista za ga cewa "where ended", ba a san inda yaro ya kare ba. Mu lokacin da mun ka yi, duk inda ka ci makaranta za ka ga an sama GTC Kaura ko GTC Zurmi ko GTC Tsafe ko GTC Bakura ko SS ko GSS Kaura ko Secondary School Shinkafi. Amma yanzu duk waɗannan abubuwa sun kare. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Aka samun yara ba su koma makaranta ba, muna son mu yi identifying mi a problem din menene. Sannan ku sani Agile ba program ɗin gwamnati ba ne. Agile ba program ɗin gwamnati ba ne, amma ta haɗa kai da gwamnati. Wa'yansu abubuwan da gwamnati ka yi, ita ce ka yi. Misali, ɗaukan ma'aikata, za ta zo ta ɗauki ma'aikata, amma dai ba a fara ba. Sannan wanga program ɗin World Bank ne, wa ma'ana Bankin Duniya shi ka ba da wannan tallafin. Sannan mu Zamfara, alhamdulillahi, muna cikin jiha bakwai da an ka fara wanga aiki da shi. To kaga cikin jiha 36 mun shigo, an ɗabi jiha bakwai kuma mun shigo cikin, ai kaga ba ƙaramin alfahari ba ne ba misali. So komi annan kuma kowace jiha tana da nata peculiarity, tana da nata abubuwa. Mu Zamfara mun zauna, mun farko mun fara zuwa ga su limammai, mun ka duba su duba su gani da malaman addini, shin wanga program din yana da matsala ga addinin mu? Saboda 100% mutanen Zamfara musulmai ne. Duk abin da ko zai taba addini dole waci za a yi da shi. To an kuma ɗauka an kate ga traditional rulers, ma'ana yana da matsala akan society ɗinmu da al'adunmu, kuma alhamdulillah bai ci karo da al'adunmu ba. To don haka mun karɓe shi a hannu biyu. To muna cikin dai jiha cikin ta bakwai wanda za su yi. Sannan a World Bank program ne, ba wai state government ka abin nan ɗin shi ba. Akwai wa'yansu bayanai da wa'yansu sun ka yi. Na farko, ƙungiya ta dashe misali zai da da more light, amma from the previous activity, abin da aka yi can baya, yawancin uwayenmu da sun kai primary school 70s, 80s, za ka ga yaro yana shigowa za a bashi icce, a ce wanga naka ne, ka ci gaba da kula da shi har ka kai primary 6. But the benefit shine by the time yaro ya kai primary 6, iccen nan ya riga ya girma.
So new enrollment will come, kuma duk wanda an ka enrolling sai a bashi icce. Yaro yana jin daɗi a ce wanga iccen ka ne, zaka ga zai kula da shi, zai bashi ruwa, zai kawo mai taki, zai ɗebo taki ya kawo mashi. So idan ana haka nan mun ka mai da shi habit, zaka ga environment ɗin will be more friendly and kuma wannan issue na deforestation will be carved out. So akwai ƙungiyoyi da yawa da za a kafa daga a secondary school na wannan abun. Ban sani ba ko za ka ce wani abu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da aka kira mu domin a waye mana da kanmu akan enrollment. Duk da kamar da dakta ya bayani, wasu sun zo su yi magana ba kan enrollment din ba. Gaskiya makasudin wannan, kamar da dakta ya bayani, idan kuna iya tunawa cewa yara a tura shi aka ce aka gayyato uwayen ƙasa, sarakuna, 'yan siyasa, malaman makaranta, malaman allo, malaman addini, limammai, kowa an gayyato don ɗiyanmu ne a cikin makarantar nan. To ta a'a za a yi su ta makarantar shi ake so. Alhamdulillah, Ministry of Education tana hidda admission na zuwa makaranta tun cikin hutu. Es muna da su guda biyu nan, suna iya ƙoƙarin su cewa yanzu yanzu zaman da aka yanzu sun yi compiling kuma har sun bani, kuma za mu je za a yi admission amma yan masu, kuma suna ba hedimastocin makarantun nan da akwai na Zurmi da Shinkafi cikin lokaci, kuma suna baya zuwa, amma yara sai su yi zama su ba zuwa makarantar. To ta a za a yi a solve wannan problem? Dama shine ya kasance muku bayani. Sannan a JSS 1, a SS1, wani sun kara JSC kandi ya magana cewa mutum ya kara kandi. To yanzu nan za ku ba da shawara ko ku yi magana akan a za a yi domin yaran nan an kare an ce a koma makaranta, a koma makaranta. Akwai illa ƙwarai ga dan makarantar da ta SS1 bai zuwa makaranta sai ta term na SS1. To sha makasudin wannan. Don haka za a yi magana akan enrollment da kuma environment. Ga shi ya riga ya zo, kuma insha Allah zai ci gaba da abin da zana. Amma dai abin da kaso ku sani, kama wani mai magana ya bayani cewa gwamnati ba ta da hakikanin sanin abubuwan da aka yi a cikin makaranta. To ina ganin bai da labari. Gwamnati da muna da zonal education officers guda da office guda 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 huɗu a Zamfara State, sai an kame sai shi guda bakwai, kowane lokacin gama an kada shi guda biyu. Sannan domin a san menene a cikin makarantar nan, sannan me za wani mataki za a ɗauka. Kuma ana iya kai. Ina ganin in akwai malaman nan makaranta nan, su wakilai ne akan aikin da muke yi, kuma sun san muna zo mana yi, kuma muna iya kai mu. Illa dai akwai abubuwan da ya haƙare mu, sai mun kai shi ofis domin a ɗauki mataki. A matsalar nan ta poverty da aka magana, gaskiya alhamdulillah, Agile ta kusa kashe poverty a makarantu, domin duk makarantar ta enjoying akan Agile, na tabbata an kai mata littattafai, ko ba kai ba? Kuma an ba yara, yaran nan da an ka ce a ba wannan za a enrollment, an ba su. Sannan na tabbata an kama su registers da diaries, an kama su komi da komi da biro da komi an ba yaro. Kuma an ce ga a ba kowa sai wannan yaran da an ka ɗauka, domin don su an ka bayar. Sannan kuma yanzu ba daɗewa ba za a fara wani wanda ba su samu ba, za a ci gaba kaɗan kaɗan har a kai ga private school kamar da shi ya yi bayani. Then sannan za a fara kuma gine-gine don an gyaru makarantu. Wasu makarantu sun gani an shiga makarantu su an musu gyaran ko block guda ko block biyu, wasu har makarantu gaba da an gyara. Ina ganin kun ga wannan ko? To duk aikin Agile ɗin nan aikin Agile ne. Saboda haka don girman Allah, abinda makasudin wannan shine aikin nan da an kai a tabbata an yi amfani da shi. Yaran sun zo makaranta, an ɗauke shi lokaci lokacin da ya kamata a ɗauke su first term, domin za a sa doka yanzu Idan ɗanka ya kai second term, ba a ɗauka ta SS1, kuma ba a ɗauka ta JSS 1. Shi yasa an kai in bata masu gari don su waya mu da ƴan uwansu kai, a su waya mu da al'umma su kai. Sannan na biyu, uwaye mata suna nan, uwaye maza suna nan, malaman makaranta suna nan, duk an gayyato su. Sannan malaman addini suna nan masu yin wa'azi. To dan makaranta kamata yana makaranta, in ba haka nan ba, ba zai cika abin da ya kamata ya sani ba ga shekarar nan in ya zo latti, kuma an samu matsala kenan. Tun nan aka samu matsalar, tun nan aka samu wannan matsalar fa.
Magana tana da muhimmanci.
Eh, saboda haka tun nan aka samu wannan matsalar, don yaro ya taho bai zo makaranta ba sai term na ƙarshe. To a za a yi duk abin da an kai wata 9 ana yi ya kwabarin bai iyawa. To wala shi a makasudin wannan, don Allah makasudin kiran ku shine ku wayar da mutane, a wayar muku da kai cewa gwamnati yanzu a shirye take. A iya ga sunan group driving, ga sunan a sun gama aikin su gaba ɗaya, sun bamu, kuma zan kai shi ministry. Da na kai shi za a yi admission tun kama a dawo hutu. Ana dawo ka cikin hutun nan za a mai kan masu su ba kowane headmaster, kowa a tabbatar an bashi domin ya fara karatu a first term, a term zango na farko na makaranta. To wannan shine muka so, yaro ya zo zango na farko, domin wannan abin da aka ce ba CCT, ina ganin satin da biyu da sun ga wuce akan an kai magana nan ko. To CCT nan tana da ka'idodi, sai fa ka shiga makaranta ne ka enjoying, wala an baka shiga ba ka enjoying. Sannan an samu matsaloli da yawa, kamar yadda shi dakta ya bayani. Kana nan ɗan ɗanka na can private school ko ta makaranta, kaga an zo da kaga an zo a yi wannan abin nan, ba da wannan kuɗin, sai ka ɗauko ta ka kawo ta nan. To in wata shiga ta ɓata duk abin aikin da an kai, domin dole ne sai yarinya ta koko yaro sai ya an ɗauke shi. Shine aka ce ma enrollment sannan retention, a riƙe su su tsaya. Wannan ɗan kuɗin da aka ba su tsaya makaranta, wannan kuɗin don su tsaya makaranta, su sai biro, su sai duk biro ba za a yi ba, amma su ɗan yi kayan makaranta, su ɗan yi wankin su, har wasu an ce su ainihin aje su sai kaza ko ya akwai don a kiyaye musu gaba, ya zama kamar kafa gare su. To saboda haka don Allah wannan shine. Sannan a SS1 shi ma hakan, idan yaro ya zo dole ne yaro so ya tsaya makaranta ba, condition ne dole sai kana da 75% aka baka. To in ka ɗauko wani ɗan wata makaranta ka kawo, an ka ɗoyi an ka mai enrollment, ka kashe wannan makaranta, kuma ainihin ɗan ka bai samu ba. Don haka don Allah uwayenmu malamai da uwayenmu uwayen ƙasa su sani cewa idan an ka zo za an kusa fara shi, gaskiya an kusa fara shi. Da an fara ɗauka admission, da an fara ɗauka 'yan aji ɗaya da kuma 'yan secondary school ɗaya, to za a fara wannan program na enrollment. Ka'ida shi principal sun sani da annan ciki cewa za mu zo mu tabbatar mai tsaye mu a supervisors, duk yaron da an ka kuma to a yi mai enrollment don ya amfana da waɗannan kuɗin da za a ba zuwa. Don haka shine makasudin wannan. Da haka matsalar cewa talauci ya hana ko menene ko menene, akwai abubuwan da sai mai hankuri. Ilimi ba kamar da yake ba yanzu. Don haka sai hankuri, gwamnati na iya kan domin tabbatar da cewa ilimin nan ya tafi ba tare da wata matsala ba. Wannan shine condition, shine a tsaya ka shiga makaranta, shine enrollment. Ka tsaya makaranta, sannan kuma sai ka kare ko ka tsaya makaranta sai ka kare. Idan ba ka kare ba, aikin banza ne. Wurin kashe makaranta ka ce ka aikin banza ne, a ce kashe ka ce ka aikin banza ne, kuma mun ka kare ba, aikin banza ne. Don haka wannan shine karan karin bayanin da ka so in yi, da fatar mu ta hankuri. A gwamnati tana iya ƙoƙarin da cewa ilimin ya zo ya zama abubuwan da ake buƙata, kuma insha Allahu za a yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Umaru Nomo Shinkafi, kuma sakataren ilimi na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Wato ga tawa fahimta, akwai makasudi na taruwar mu nan. To duk kuma mun ka hita out of it, ya zama mun hita waje, to za mu kai wani lokaci ba a gama taron ba. Yana da kyau, kamar yadda aka faɗa mana makasudin haɗuwar mu nan, to mu tsaya kan wannan dalilin, domin mun ka hita to nan za mu ta zama wani, tunda mun taho daga makarantu daban-daban, sannan kuma sun faɗa mana makasudi.
So kamar yadda wasu ka ba da ainihin ƙorafe-ƙorafe na makarantunsu, to mu sani shi wanga body wanda UNICEF su sun taho ne su tallafa bisa ga wasu matsaloli wanda sun haga cewa suna damuwar ilimin 'ya'ya mata na ainihin wannan jiha tamu. So wace gudunmuwa ce mu muka iya bayarwa bisa ga wannan naƙasun da aka samu na ilimin mata, yaran mata? Wato Agile su ga cewa mun an tallafa ma ainihin waɗannan masu wannan matsalolin. So alhaƙiƙanin gaskiya, dukkanin matsalolin da aka gare mu a kowace local government muna da Local Education Authority, kuma muna da ainihin Zonal Education Office. To dukkanin matsalolin da ka damun mu, SBMC da aka gayyato da principal da aka gayyato da duk wani mai ruwa da tsaki wanda aka gayyato, to wannan dama ce tasu ta su zanna makarantarsu, su rubuta matsalolin makarantarsu a rubuce, su kai LEA, LEA mu turo a nan zonal, zonal su ɗauka su kai ta Ministry of Education. Kaga wannan an yi channelizing, saboda su yanzu in sun zo based on focusing abinda ainihin at makasudin su za su yi. Amma mu kuma ko na wuce yanzu ba ni ES, to in wani ES ya taho zai isko wannan kwam in an rubuto zai yi mai hand over da wannan problem din, kuma insha Allah zai kai inda ya kamata ya kai. So alhaƙiƙanin gaskiya, na ƙason da aka samu, za ka isko dukkanin yaranmu za su yi karatu aji 1 har zuwa aji 6, amma transition daga aji 6 na su sai JSS 1, to ana iya samun naƙasu, wasu su tahi, wasu shi annan sun gama. So nan inda muka iya shigowa cikin mu ba da namu taimako mu ga cewa an rage, da yana da wahala gaskiya 100% a ce an samu abin biyan buƙata, sai dai a hankali za ka isko in aka gane alfanu abun, to za ka isko ana samun abun 100%, tunda matsalar ta daɗe tana faruwa. A matsayinmu na SBMC za mu yi tsaye mai haɗin gwiwa. Primary schools da JSS suna da SBMCs, kuma suna da yawan ɗaliban da wannan shekarar za su ƙare. To yana da kyau su yi a yi shirin da za a tabbatar da cewa duk ɗalibar da an ka ba admission, yaya za a yi haɗi da uwayen sarakuna da duk mai ruwa da tsaki, ya za a yi su ci gaba da karatu, a tabbatar da cewa duka sun tafi JSS 1. Su kuma wanda sun ka ƙara JSS 3, ya za a yi a tabbatar da cewa duk wanda sun ka ƙare an yi enroll ɗinsu into SS1? To sai nan Agile taimakon da za ta yi wanda zai riƙe su, kuma ba wai a ɗauke su a kai su ba, a retention ɗin shine babban ma aikin. Dan yanzu an ka ce a yi gangami, yanzu an ba uwayen ƙasa shela, an ka ce su zanna, duk yaron da bai zuwa makaranta, duk inda yake a gano shi, ko yarinyar da ba ta zuwa makaranta, duk inda take a gano ta a kai ta makaranta. Suna iya yin wannan. Amma inda matsalar take, tsare zuwan su kullun, shi nan duk nan matsalar take. So kaga tsare zuwan su kullun shine babban matsala. Don haka inda aka iya tsare zuwan su kullun, tunda mostly in ka isko ba su makarantar, sai ka isko tallace suka yawa. Da zaran ba makarantar suke ba, za ka isko ba ka isko su yi zanne gidajen su, a zama ɗaya ne suka yi, ba su zuwa makaranta. Za ka isko akwai abin da suka yi na su samu abin da za a samu baki, majority of them. To shirin da aka yi na a ciyar, to zai taimaka. Sannan kuma na koya masu wani abu wanda in sun ƙare za su iya yi ne su samu wani abu kuma, ko shi zai taimaka. Don hanya ce an ka biyo wadda tana iya taimakawa a ga cewa tabbas an rage wannan abun gan, saboda muna da matsaloli da yawa. Sai ka isko mata mahi yawancinsu sun yi focusing dai a dai musu aure. Wata sun tana JSS 3, a ce a bata a sa ta a ta ƙara aji uku sai a yi mata aure, ba damu da wai ta gama gaba ɗaya ba.
So yanzu mu nauyi ne gare mu, tunda shi zonal director ya bayanin cewa za a yi releasing ɗin admission ko yaushe dan
Ku yi ƙoƙari ku dasa ko da ice ɗaya ne a cikin gida. Ice da kuka gani yana amfani da yawa. Ga dai na farko dai akwai inuwa da zaka sha. Wanga iskan da muka shaƙa da aka ce ma oxygen, daga ice muke samo shi muna shaƙawa. In muka fitar da shi, shi kuma ice sai ya anshi wanda muka yi ya sake juya shi ya dawo mana da shi oxygen. Amma in babu shi, wanga da muka hitarwa sai ya je, akwai layer da aka ce ma ozone layer, duk na ebo ku da yawa, wanda in iskan na ta yana lalata ta. Shi yasa kaga mafi yawa waɗanda an na arewa zafi yayi mana yawa saboda rashin itace. So yana kyau kowace ta sa a ƙudurinta za ta dasa itace, wanda ko bayan ta rasu sadakatar jariya ce gare ta, wanda duk ya zo ya amfani za ta yi amfana da shi. Kanna share-sharen da kuka zubewa, yana kyau ku inganta wuraren da kuka aje share-share. Ba ko ina ne aka zube shara ba, yana kyau a samu wuraren da aka aje sharan nan. Kanna yana da kyau bayan wannan muhalli akwai issue ɗin kusa idan ana construction, ana gine-gine, da wannan CCT da za a yi, conditional cash transfer ɗin da za a ba yara, to akwai ƙorafi zai tasowa. To ita Agile ta hitar da wani sashe wanda zai kula da ƙorafi. Duk wanda ya san yana da ƙorafi a cikin makaranta, an sa wani akwati na nan, wannan akwati hori na nan an kafa, za ku gane shi. Kan akwai lambar waya a wurin. To ko ka zo ka rubuto ƙorafin da ka gani, wataƙila shi ɗan kwangila ya sare ice bai dasa bai mai da shi ba, ko kuma a'a an zo ɗaukar an yi biyan kuɗin CCT, maybe ba a biya ɗiyarki ba. To sai ki ɗan rubuta ko ɗiyar ta rubuta maki, sai ki zo ki sakaɗa cikin wannan wurin, ka waɗannan asusu ne ki sakaɗa. In ya taru za a kwashe, a makaranta za su kwashe su duba abinda suka iya yi za su yi, wanda ba su iya yi za su tura ma Agile. So in kuma ba ku iya, akwai number waya daga gida, sai ki kira matan, ki kira wayan nan, akwai wadda ita koyaushe ana iya samun ta, ki gaya mata ga korafin da annan, yarinya ta bata samu kuɗin nan da an ka biya ba, ko kuma yarinya ta an cire ta daga wannan biyan da za a yi, ko kuma an sare ice ba a mayar da shi ba. Sai kawai a kira, ana kira za ta ɗauka, da ta ji wannan korafin to za ta yi ƙoƙari duk yadda za a yi za a zauna a kai ƙarshen wannan abun gan. Kana akwai wani abu aka ce ma kuma GBV, cin zarafi. Kusa idan ana aiki, yara irin yara mata na kawo sana'a, wasu na kawo irin pure water, irin abinci da sauransu. Lebarori ko kuma masu aiki wataƙila suna iya zuwa suna su yi amfani da yaran nan ko su wani abu da su. To ko shi an ƙayyade, akwai wanda ka kula da wannan. Idan wannan abun ya faru, to za a ɗauki mataki tun daga nan ne har abun da zai kai a can ga Agile ta ƙasa, za a kai ƙarshen wannan abu. So yana da kyau a kwantar da hankali, a fahimci irin waɗanga abubuwa, a inganta muhalli domin yaranmu su dawo, don duk makasudin kome yara su dawo karatu ne, saboda an bar mu baya da karatu. Yaranmu su dawo karatu, domin daga ilimi ne ake samu a cimma abin da ake so. So idan ba a inganta shi wannan muhallin ba, babu yadda za a yi wannan. So a inganta wannan muhalli. Kan in akwai wani korafi, akwai wannan akwatin da an ka waɗi, kan da zan ba ku phone number ɗin wanda duk za ku iya rubutawa, wanda za ku iya kira. Kan in ma akwai GBV case, shi ma za ku ƙoƙari ku gabatar da shi. Da ƙarshe ina ganin na ga ya matso.
Wani tanadi aka wa ecological problem in ya riga ya faru a cikin environment na makaranta?
Yana da shi ne ainihin ce idan shi maybe is from the ɗan kwangila ne ko wani abu, kun gane ko? In ita makaranta tana iya tackling su eco club ɗin da muka kafa.
Yauwa, eco club.
Kun gane ko? Through eco club tun za mu ba su training da mun fara ba wasu, za mu ba su training yadda za su inganta wannan muhalli ta dasa isashe, ta yadda za su yi gyara waɗannan abubuwan za su yi. In kuma har ya fi ƙarhin su, to ana iya rubuta a tura ma ita Agile, sai ta ga intervention abin da za ta iya yi a ciki. Ina ga an fahimta ko? Da ƙarshe in babu wata tambaya, zan karanci phone number ɗin da in akwai wani ƙorafi za a iya kira, sai kowa ya rubuta shi. In akwai wani ƙorafi da maybe game da CCT ko game da muhalli ko game da GBV, conditional cash transfer, kuɗin da za a ba yaran nan da za a bangan su. Ana musu misali, yace idan yarinya maybe an cire ta bata ga payment ɗinta ba, ko kuma maybe bata ga sunanta ba, duk suna yi wannan ƙorafin, so su kira waya su haɗi. To za a yi ƙoƙari sai a zauna a ga yadda za a dawo da wannan. Ok, to.
Ga number waya: 090 41 41 32 88 88 again. Yawa, bari sai karanta: 090 41 32 88 88. Yawa, kuna sa mata Agile ko menene da wani abun da ya kamata. Eh, Agile. Yawa, in ka sa suna kana mancewa. Eh, so.
Diba da lokaci, zan zuwa yi, zan zuwa yi. Jama'a, assalamu alaikum. Da Allah ana buƙatar ɗan rage ɗumi, saboda lokacin da aka zo ana taro, idan wani na surutu, saƙon da ake son a isar ba zai isa da ya kamata ba, saboda sai ka tsaya ka saurari abin da an ka faɗa, sannan in kana da shawara za ka bada, sannan ka bada. Na farko, sunana Rabi'u Aliyu, CIE na Zurmi LGA. Ina nan a matsayina na mataimakin education secretary in wakilce shi a nan wurin, saboda ga tsaye da ni a wurin a madadin ES nake na Zurmi Local Government. A gurguje, kamar yadda ES na farko ya faɗa cewa idan an ka zo wurin taro, kowane iri ne, abin da an ka haɗu saboda shi, don Allah kada a ta waje in dai ana son a yi nasara. Babban abin da ya haɗa mu, kamar yadda shi mai gabatarwa faɗa, cewa akwai waɗansu matsalolin da muke fuskanta can baya, yanzu ana neman mi a way out. Matsalolin nan kun san su, na san su, shine delay da muka samu na komawar yara idan sun ƙare ainihin primary ko kuma sun ƙare JSS zuwa SS1, ana samun delay. Mun ɗabi'antu ma za ka iske mafi yawan ɗalibanmu wala za a ƙara first term su ma dawo ba. Previously ina sa canza maka ko to alhamdulillah kenan. Abin da faɗa gaskiya ne, cewa can baya mun ɗabi'antu cewa sai an ƙara first term har ma second term ba a dawo ba. Wannan rashin dawowar, kun sa abin da ke haifar muna ƙarancin samun required knowledge din da ya kamata a ce mutum ya samu, saboda ba a dawo da wuri ba, mun yi missing first term. Abin da an kai a first term ba a yi covering din shi ba, yaro ya missing din shi, kaga ya an riga an bar shi ba kenan. Sannan alhamdulillah, kamar da suka tsara, na ji daɗi da suka tsara kuma yayi channel din gaba ɗaya yana nan wurin, shine uwayen yaran da ke turowa daga gida suna nan wurin, su kuma malaman primary din da suka kai yaye su, su ma suna nan wurin, waɗanda za a kai ma after primary education su ma suna nan wurin, after JS kuma waɗanda za a kai ma su ma suna wurin. Kenan channel din gaba ɗaya yana nan wurin, saboda idan kowa ya aikin shi, ina sa ran ba za a samu matsala ba. Uwayen yara, dan Allah, da ainihin hakimanmu, cewa idan an ce an dawo, lokacin da ake ɗauka enrollment na yara, a tura su cikin lokaci. Bayan an tura su cikin lokaci, a kula da waɗanga matsalolin waɗansu, kamar da ita wannan ƙungiyar ta zo ta gano me yasa waɗansu an koma ba su komawa. An riga an gano akwai matsala, to kowa ya faɗi cewa matsalar kuɗi ce. To abin ta zo kawai ta shigo ciki ta ba da nata tallafi, ba za ta yi 100% ba, a'a, tallafi ne za ta badawa. Tallafin da za ta badawa shine amfani da shi yadda ya dace. Wallahi zaka iske mun sani gaba ɗaya, wani yaro zaka ga an ƙare, kamar yadda malam ya faɗa, amma ana shirin cewa maɗi shi ba za su ba shekara ɗaya saboda matsalar uniform da kuma kuɗin registration da ake badawa can da kuma ainihin learning materials. Saboda su sai ka iske wani gaba ɗaya maɗin shi, don da dama mu mun karatu da waɗansu wanda ba ajin mu ɗaya da su ba. Me yasa muka je tare da su? A'a, lokacin da ƴan uwansu haƙari, uwayensu ba su da ƙarfin da za su musu registration, za su yi musu uniform, za su yi musu learning materials, ballantana su je ɗan wasu kenan an bar su. To kuma kaga wannan matsala ce, kuma zai taɓi ainihin karatunmu, zai faɗi har shekarunmu gaba ɗaya, sannan kuma future life ɗinmu ma zai taɓe shi. Saboda ga a gurguje, abin da muke fata, abin da suka faɗa mana gaba ɗaya, Allah sa mu aiki da shiya. Sannan kuma kamar da ainihin zo na faɗa cewa yanzu Allah ya sa ko da za a zuwa first term gaba ɗaya admission ya zama ready. To tunda admission ya zama ready, mun bada, an ba mu, mun tura, kaga abin da ya rage su kuma uwayen yara. Da fatan Allah sa kowa koma lafiya, kuma wannan ƙungiya Allah saka mata alkhairi, Allah sa mu kare lafiya, kuma Allah sa an ci amfani.
Wannan lokaci a wannan bagire domin a tunasar da mu, a faɗakar da mu akan halin da ilimi ke ciki a wannan ƙasa tamu. Muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da wannan hukuma ta Agile, don sun kawo mana abubuwa wanda shekarun baya gaskiya mu san da su ba. Tallafi Iyaye suna son tallafi, kuma gashi Allah ya sa da ikonsa an kawo wanda za su tallafa mu harkar ilimi. Don mu matsayin mu na uwayen ƙasa, ilimi rashinsa illa ne ga talakawa, illa ne ga al'ummarmu. To alhamdulillahi, talauci mugun abu ne, kuma shi ke ƙasar harkar ilimi. To wannan tallafi musamman ga 'ya'ya mata, muna alfahari da shi. Muna godiya gare ku da wannan ƙoƙari da ake yi. Muna godiya ga waɗanda suka zo wannan taro. Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah ya sa mu koma gidajen mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.